Wannan albarkan da Allah ya ta'allaka. Shi yasa in zaka nemi albarka, ka nema wajen wa? Ka nema wajen wa? Babu wanda yake da albarka da zai baka. Ko akwai? Shi yasa ya ce tabarakallazi biyadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Albarka ta tabbata ga wanda mulki yake hannunsa. In zaka nemi albarka, wajen wa zaka nema? An zo ana ta rikici kan Sheikh Abdulrazak ya haifa, ya ce wai Allah shi ke da albarka. Albarkatu gaba ɗaya yana hannun Allah, baya hannun wa? Baya hannun manzo Allah. Sai suka ce annabi ya ce annabi bai da albarka. An ce annabi ya ce inna lillahi, inna lillahi, ya kafarta, ya ce annabi da albarka, subhanallah. Kuma sun fahimci fa abin da yake nufi. Shi fa ba cewa annabi ai in kana neman dan albarka ai baka samu manzo Allah, ka zo ƙarshen boda ai. Ko kuwa in kana neman dan albarka, kai annabi Isa ma Allah ya ce mishi waje ala waje menene?
Wa kana inda Allah waje.
A'a, waje alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis salati waz zakati me. Annabi Isa ma da bai kai annabi Muhammadu daraja ba, cike yake da albarkan Allah duk inda yake, yace albarka na bina. To bare kuma wa? Akwai wanda ya kai annabi albarka? Duk duniya ba wanda ya kai annabi albarka. Amma wa ke bada albarka? To sai a nema a wajen Allah ko? Ko kuwa? Shikenan sai a nema a wajen wa? Mai duka. To wannan zai zama laifi. Kai wannan zai zama laifi.
Malam, ina ganin canka wa'annan mutanen ma ba su. Ka gane? Wai a ce ba za a tsaya na muƙabala da su.
Wallahi abin mamaki, a ci gaba da karantar jama'a.
Wanda Allah ya nufa zai shiru. Ya shiru, su ma je su faɗa.
Lokacin da aka zo fa game da issue na haifan ɗin nan, sai da su duk da dai nashi bai ci wutan yadda wanda ya ci wuta ba. Shi wannan karatun ma ta haifan ta jima. An fahimta? Da ya wani ya ce to malam, batun maganan albarkan annabi, ne ma albarka wajen manzo, sai ce ai albarka yana hannun Allah, ba hannun annabi take ba. Sai ta ci wuta magana, aka ce malam ya ce annabi bai da albarka, subhanallah, a'udhu billahi, makiyin annabi, kaza kaza, aka dinga bala'i. Kai Allah ya sa malam haifan yana raye, sai da Asadu sun da ya da waya ya kira shi, aka yi recording, aka ce malam gafar da rigima ba ana yi a kanka, an ce ka ce annabi da albarka, wai haka kake nufi ko ba haka kake nufi ba? Malam haifa ya ce subhanallah, ya ce ba haka nake nufi ba. A duk duniya wa yake da albarkan annabi ɗan da Amina ta haifa wanda ya kai albarkansa? Za mu shi. Sai ce amma ina nufin cewa duk mai neman albarka ya neme ta a hannun wa? A hannun Allah. Ba mu kira annabi yana raye ana samun wa albarkarsa ko ana samun albarka da jikinsa, haka ne? Tabarruki ko ba haka bane? Gaskiya ne wannan. Ana samun albarka da gashin manzo Allah, ana samun albarka da yawon wa manzo Allah, ana samun albarka da ruwan alaulan manzo Allah. Dan in ana ma annabi aski, sahabbai ba sa bari gashin manzo Allah ya fada a ƙasa. Da an asko kai sai ga wani ya tare ko ya zuba aljihu. To kai waye sai taro naka? Na naka albarka. Eh? Ni wallahi in ka zo ka taro da rigima zabi da kai ce sihiri zaka, billahi lazi sihiri zaka ba ku taro shi. Wallahi albarkan gashin annabi yadda suke samun tabarrukin sa.
Wannan kai shi ke
Alaula annabi na yi kai wani aka turo ko ya zo yi liƙen asiri wajen manzo Allah, ya zo ya tadda sa annabi ba su waye. Suwaye masu annabi, suwaye su da suke da ake ta wani maganan za a ana ja da su. Sai ya zo yi leƙen asiri ya gane waye annabi. Wallahi da ya taho kawai sai ya zo ya tadda daidai lokacin manzo Allah yana zaune. Da sahabbai sun kewaye shi. Ya ga idan annabi zai magana kowa sai ya tsit. Hankaka ma za ta yi tsayawa akai ta ci gaba da harkokinta, ba wanda ke motsa, haka suke sa tsit, ba ko ba motsi haka in suna sauraron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace in an sai ya ce na hango annabi in ana yana alwala sai kamar za su faɗa da junansu kan ruwan alwalan annabi. Yace da na ga yadda annabi yake a yadda suke wa annabi suke tarairayin manzo Allah kamar kwai.
Yace kawai da na kuma sai na sami yan uwana kafirai, sai na ce musu ba za ku iya yaƙi da manzan Allah ba. Suka ce saboda me? Suka ce, ya ce saboda na tadda wasu mutane da suke tare da manzan Allah, yadda kuke son rayuwa ku, su kuma haka suke so su mutu akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma me, hatta fitsarin manzan Allah ana cin albarkacin ta, ana samun albarkacin tabarukin ta ko ba samu? Wata mata ta sha fitsarin manzan Allah, annabi ya ce je ki, wuta ba za ta ce ki ba har abada. To yanzu ina za ka ga fitsarin manzan Allah ka sha? Kaga ba magana ka nema albarka wajen manzan Allah yanzu, wajen zara ka nema albarka wajen Allah Allah subhanahu wataala. Amma annabi yana raye, zufan jikinsa ma lakutar shi ake ana shafa ana cewa turare ne, sallallahu alaihi wasallam. Kai, rigar da annabi ya sa ma wani yana neman albarkaci da ita, rigar kawai da annabi ya sa. Wata mata ta saƙa riga, ta ga rigar da manzo Allah yake saka ya tsufa, sai ta saƙa riga ta ce bari in ɗinka ma annabi sabon riga. Ta ɗinka ma annabi sabuwar riga, ta kawo annabi, ta ce gashi ya rasulullahi, gashi na baka kyauta. Annabi dandana ya shiga gida ya sawo ta mishi kyau kuma ta yi fitin ɗinsa, ya fito yana ƙyalƙyali. Yana fitowa kawai sai wani sahabi ya ce ya rasulullahi, dan Allah ka ban kyautar rigar nan. Sai annabi kawai sai ya shiga gida ya cire rigar, sai ya ɗauko tsohuwar ya mayar, ya ɗauko sabuwar sai ya bashi. Sai mutane suka ce ya zaka je kana tambayar manzo Allah riga kuma ka san ba zai hana ka ba, ai da ka ban mushi. Sai ce ni ma ba sa zan ba. Ba sa za ka yi ba kuma ka tambayi manzo Allah? Ya ce Allah ne ba sa zan ba. To me kake so kai da? Ya ce so nake ran da na mutu a man likafani da rigar manzo Allah, in samu albarkan jikin manzo Allah. Ka ji magana. To wanda ya karanta wannan ka ce annabi da bai san cewa annabi da albarka ba. Subhanallah. Wannan fa ita ce fa sharhin jawabin lokacin nan da aka ta jawabi. To nan tabarakasmu rabbika, albarka ta yawaita ga sunan Ubangijinka. Duk albarkan da kake so ka samu, nema da sunan wa? Da sunan Allah. To saboda haka babu wani contradiction, babu wata rikici kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wata rikici, babu wani tashin hankali. Kamar kake tunanin wai idan an kai ka aljanna irin yadda kake a tankonka, an fahimta? Kake tsammani yadda kake a tankonka haka za a kai ka aljanna, sai an ƙara ma girma. Domin an kai ka aljanna to me za a ci a ciki? Me za ka ci a ciki? Ai kara kuɗi a wani gurin ba za a ganka ba. Aka ce kowane ɗan aljanna sai an bai da shi girman shi ya kai girman annabi Adam, tsayinsa sai ya kai zira'i nawa? 60 ko 70 ko? Tsayi, girma sai an girma kamar girman ka kamar girman annabi Adam, sai a shigar da kai aljanna. To nan ne zaka more yadda kake so. An fahimta? Wannan ita ce aljanna. Ka duba shahidai da muka yi magana. Shi yasa shahada babban abu ne. In Allah ya baka shahada sai Allah ya zaɓe ka ne. Su fa mutuwar su ba irin mutuwar gama garin mutane ba ne. Ku fahimci karatun. Kar kai tsammanin mutuwar shahidi mutuwa ce ta kawai kowa a shi fa mutuwarsa Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Allah ce bal ahyahum inda rabbihim yurzaqun. Allah ce kar ku yi tsammanin mutanen nan da aka kashe kan hanyar Allah, kun je kun kai su makabarta kun binne su, ku yi tsammanin wai sun mutu. Allah ce ina, mutuwa ce irin wanda kuka gani, amma mu a wajen marayayyu ne. Kuma Allah ya ce yurzaquna, ana ciyar da su. Babu wanda suke fara ɗanɗana abincin aljanna kafin a tashi kiyama sai shahidi. Domin su tun a kabari za a riƙa ɗaukar rayukansu ana kai su aljanna, suna cin breakfast suna dawowa, suna yin breakfast suna dawowa. Amma duk wanda ba shahidi ba sai ya jira an tashi kiyama. Amma su fa ana kai su suna cin breakfast ɗinsa tana dawowa. Kai, duk wanda ya ji wannan ba dole ya buƙaci shahada ba. Amma fa shahada da wahala. Kun fahimci karatun? Shahada da wa? To Allah ya sa mu dace.
Sai Allah ya ce fabi ay muttaqiina ala rufrufin ko rafrafin ko, suna nan suna kishingide. Shi yasa duk inda za a kawo magana yan aljanna ba a kawo kwanciya, sai a kawo su sun kishingida ko. To nan sai Allah ya ƙara kawo cewa suna nan sun kishingida ala rafrafin, akan wasu filo wanda aka mai riga khudrin, an fahimta, wanda za a gan shi kore-kore, sannan wa abqariyin hisa, da kuma shimfiɗa masu kyau da kyan gani. Wannan za a ga duka an tanada mai aljanna. Ko hotel ka je mai tsada ka ga yadda aka yi shimfiɗa, kai abin yaƙin baka sha'awa. A ce ka je hotel ɗin da kuɗin shi ya kai ₦100,000. Akwai hotel ɗin da wannan kuɗin shi ya kai ₦100,000. Kana leƙawa ka ga shimfiɗan, za a gane cewa lalle an ma tanadi mai kyau. Sai ka ce kai, masha Allah. To wannan kawai duniya ne, ina ga kuma aljanna. An fahimta? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Me yasa ne game da ni'imar Ubangiji kuke karyatawa? Tabarak.